Barkanmu da wannan lokaci masu kallon mu da sauraron mu. To wannan wasiƙa ce yau na zo muku da ita, shi ma yana buƙatar a bashi shawara saboda ya shiga tsaka mai wuya. Mijin Hajiya ne, wata mata ta gan shi, Hajiya haka, ta gan shi, shi kuma ɗan zaman banza ne, baya wata sana'a, kawai shi sai dai ya bi waccan inuwa, ya bi waccan inuwa. Ta ga ya yi mata, ta ce to ai ya kamata in same shi. Ta same shi, suka daidaita da shi da ita, suka yi aure, ya aure ta. To ashe a cikin auren nasu akwai sharɗa da ta sassa masa. Shine yanzu sharɗin suke damunsa. A ciki har da ba zai ƙara aure ba. Kuma gashi ita wannan hajiyar, matsalar abin da shi yake damunsa, har ƙasashen waje take fita, ta je China, ta je Dubai, ta yo siyayya kayanta, hanshaƙiya ce dai, sannan ta dawo. Ko da unguwa za ta tafi a cikin gari, to si ba za a sanar masa ba, sai dai kawai ta shirya ta tafiyar ta. In yana nan a cikin falo, ta ce masa to ni na tafi, sai na dawo. Haka za a hau mota mai numfashi. Shi ma duk sanda zai je wani guri, haka zai shiga ya hau mota nan mai numfashi. Ga abinci sai wanda ransa yake so. Amma fa ba shi da damar ya ce zai faɗa a saurare shi. Kuma sannan yana ganin maza da mata, saboda ita wannan hajiyar, kusan aka ce mutum yana da kuɗi, to ba zai rasa abokai na kusa da shi da na nesa ba. To mata da maza sukan zo, hajiyan nan ta shirya su tafi harkokinsu, sai ta dawo. To zai ga wancan alhajin, zai ga wancan, zai ga wancan. Sun shigo har cikin gida, har cikin falo, suna yin abin da za su yi kamar na kasuwancinsu ko kuma wani lokacin har da wasanni da shewa. To abin ya fara damunsa. Shi ne shi kuma gashi ba shi da dabarar da zai yi shi ma ya ƙwaƙuli wannan hajiyar waɗansu 'yan kuɗaɗe, ko da sun rabu da ita, ya san madafar da zai zauna a kai. Sannan kuma gashi a cikin sharaɗi babu ƙarin aure. Shi ne wannan wasiƙar, abin da wannan wasiƙar take faɗa mana kenan. Shi ne ake neman shawara. Da Allah a bashi shawara, menene ya kamata ya yi saboda ya ƙwatar wa kansa ‘yanci, tunda a yanzu dai kun ga dai ba shi da ‘yanci gaskiya, in dai a cikin wannan tafiyar ake, to babu maganar ‘yanci. Yanzu me ya kamata ya yi domin ya ƙwatar wa kansa ‘yanci? Muna jiran comment ɗinku, a ciki za mu san menene abin da zai riƙe, zai kama ko ya dinga yi yau da gobe domin ya ƙwatar wa kansa ‘yanci. Muna jiran shawararku a comment ko kuma a lambar da za mu saka. Sai an jima.